Labarun duniya.
Hukumar hasashen yanayi ta Spain ta yi gargaɗin ƙarin saukar ruwan sama mai ƙarfin gaske a kudu maso gabashin ƙasar, inda ambaliya ta kashe mutane 217. Ƙasar Turkiyya ta alƙawarin ƙara ƙarfafa dangantakarta da ƙasashen Afirka, tare da yin kira gare su da su goyi bayan ƙasar Falasɗinu ko kuma Falasɗinu. 'Yan ƙasar Moldova sun fara kaɗa ƙuri'a a yau don zaɓar shugabansu da tabbatar da makomarsu a Turai koko a'a. Sarki Philip na shidda na Spain da Sarauniya Letizia da Prime Minister Pedro Sanchez za su kai ziyara a kudu maso gabashin Spain a yau, inda ake sa ran za a sake samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, bayan da mummunar ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 217. Kwanaki 5 bayan wannan mummunan yanayi da ya haifar da ibtila'i mafi muni a tarihin ƙasar a cewar gwamnati. Yanzu haka ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka ɓata, tare da share hanyoyi da kuma dawo da ababen more rayuwa da kogin laka ya lalata. Wannan ziyara tasu ta zo ne a daidai lokacin da hukumar kula da yanayi ta ƙasar Spain ɗin ta fitar da wani sabon hasashe na saukar ruwan sama mai ƙarfin gaske a yankin Valencia. Turkiya ta yi alkawarin ƙara ƙarfafa dangantakarta da ƙasashen Afirka tare da yin kira gare su da su goyi bayan Falasɗinu. Turkiya ta yi wannan kira ne a yayin wani taron koli da ƙasashen Afirka da aka shirya a Djibouti. Ƙasashe guda 14 na Afirka suka hallara a taron da ake yi a Djibouti da ke a yankin ƙahon Afirka. Shekarun baya-bayan nan Turkiyyar ta zuba jari sosai a nahiyar Afirka. Kuma shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya kai ziyara ƙasashe 31 har sau 50 a tsawon shekaru 20 da ya shafe yanayin mulki. Ministan harkokin wajen Turkiyyar Hakan Fidan, wanda ya jagoranci taron, ya ce kasuwanci da ƙasashen nahiyar ya zarta dala biliyan 35, kwatankwacin euro miliyan 32 a bara. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Makonni 2 bayan nasarar A a zaɓen raba gardama na tarayyar Turai, 'yan ƙasar Moldova sun fara kaɗa ƙuri'a a yau don zaɓar shugabansu da tabbatar da makomarsu a Turai ko uku a'a, a ƙuri'ar da ke fuskantar barazanar tsoma bakin ƙasar Rasha. Shugabar gwamnatin mai barin gado Maia Sandu, 'yar shekaru 52, mai tsananin kishin yammacin ƙasashen duniya wacce ta juyawa Moscow baya bayan mamaye makwabciyarta Ukraine, tana fuskantar Alexander Sturgolo, tsohon mai shigar da ƙara da ke samun goyon bayan masu ra'ayin gurguzu na Rasha. Sando ta zo kan gaba a zaɓen da ya gabata na watan Oktoba da kashi 42.5 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Amma abokin hamayyarta mai shekaru 57, wanda samu kusan kashi 26 cikin 100, na iya samun goyon bayan wasu ƙananan 'yan takara. Ɗaruruwan mutane sun gudanar da zanga-zanga a Dhaka, babban birnin ƙasar Bangladesh, domin neman kariya ga mabiya addinin Hindu da wasu tsirarru, waɗanda suka ce ana musguna masu tun bayan hamɓarar da tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina. Gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin wanda ya taɓa lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya Muhammad Yunus ta amince da ƙorafin da kuma yin Allah wadai da hare-haren da ake kai wa mabiya addinin Hindun. Amma ta yi imanin cewa so da yawa siyasa ce ba addini ba.
Hamɓarar da Sheikh Hasina a rikicin ɗaliban da aka yi a watan Agustan da ya gabata ya haifar da ramuwar gayya ga mabiya addinin Hindu da ake ganin a matsayin magoya bayan gwamnatinta. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW, yanzu kuma sai shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya.
DW Amsoshin takardunku.
Abin da ake nufi da Iran a yaren Farisanci, ƙasar jinsin Ariyawa. Ariyawa wata al'umma ce da aka yi ta a kusan yankin Asiya, tsakanin China da India.
Masaurarinmu, Assalamu alaikum, kamar yadda kuka ji matashiyar da muka yi muku. A wannan mako za ku ji takaitaccen tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Haka kuma za ku ji tarihin yawan tashoshin wutar lantarki da Najeriya ta mallaka. Usman Shehu Usman ne madugun shirin. Madalla. A yau tambayar mu ta farko ta fito ne daga garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, inda Malam Ayuba Sarkin Haƙuri da ke garin na Lafiya ya aiko yana cewa wai don Allah tashoshin samar da wutar lantarki nawa ne a tarayyar Najeriya? Kuma ma wace tasha ce tafi shekaru, da ma wace tashar samar da hasken wutar lantarki da tafi ba da yawan wuta? To Malam Ayuba, don jin wannan amsar taka na tuntuɓi Injiniya Bello Abdullahi Gwarzo, masharhanci kan al'amuran yau da kullum, kuma mutumin da ya yi aikinsa duk a fannin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki a ƙasar.
Muna da wuraren ba da wutar lantarki a Najeriya kamar haka. Muna da Afam 4, 5 and 6, muna da Azura, muna da Delta, muna da Ebe, muna da Geregu, muna da Ibom, muna da Ehobo, muna da Odukpani, muna da Opai, muna da Olorunsogo, muna da Omoku, muna da Omotosho, muna da Faras, muna da Rivers, muna da Kainji, Jaba, Shiroro, Zungeru, Daɗin Kowa da Kashimbila.
To wace tashar wutar lantarki za a iya cewa tafi girma, ma'ana wacce tafi ba da yawan wuta?
A Egbin Power Station wadda take a Lagos ita ce tafi kowace generating station a yanzu ba da wutar lantarki. Because tana ba da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 1302.
Wato ita ce za a iya cewa tashar kenan da aka fara kafawa a ƙasar, ko kuma dai akwai wata tasha da ta riga ta kafuwa?
A tashar wutar lantarki da aka fara kafawa ita ce tashar wutar lantarki ta Kainji, wadda take ba da hasken wuta a megawatt 760. Ita wannan tasha an kafa ta a 1964 lokacin jamhuriya ta farko. A wadda kuma aka kafa kwana-kwanan nan ita ce Azura Edo, wadda aka kafa ta a shekarar 2018, kuma tana ba da hasken wutar lantarki megawatt 461.
Ana yawan ambato amfani da iskar gas a matsayin makamashi, kuma Najeriya tana daga cikin ƙasar da ke samar da makamashin iskar gas, har ma tana sayarwa wasu ƙasashe, misali irin su Ghana.
Wato batun a ba da wuta ta iskar gas a babban abu da yawa kana daga lokacin da aka fara layin da ake kira project ɗin da ake kira AKK Gas Pipeline Project. A AKK yana nufin Ajaokuta Kaduna Kano. Wato layin gas pipeline ne wanda zai tashi daga Ajaokuta ya zo Kaduna ya wuto Kano. To an fara aikin a 2013, kuma yanzu aikin ya yi nisa ƙwarai da gaske. Kuma idan Allah ya sa aka gama wannan aikin, to lallai za a iya sa a tashoshin wutar lantarki a gurare a kan hanyar da abin ya to tun daga Ajaokuta ɗin da ɓangaren Kaduna da kuma Kano. To wannan idan ya samu, za a samu guraren ba da wutar lantarki masu yawa a arewacin Najeriya a kan wannan layin. Sannan kuma abin Zai ƙara haɓaka masana'antu da kuma harkar noma.
To ina ga batun samar da makamashi ta iska mai kaɗawa, wanda zaka ga turaka ne manya-manya ake kafawa da farfela babba a sama, kamar yadda a ƙasashe da dama dai da suka ci gaba, wannan ma ɗaya ce daga cikin hanyar samar da makamashi. Shin ina matsayin Najeriya ta irin wannan hanyar?
A Najeriya an kafa wurin da zai ba da wutar lantarki amfani da iska a Katsina, ƙaramar hukumar Mani, kuma aikin ya kai kamar ana ta cewa an gama, an gama, an gama. Zai ba da megawatt 10 ne, amma har yanzu ko megawatt 1 ba a taɓa samu ba. An kafa saboda waɗansu dalilai da an ƙi ƙoƙari a gaya mutane su menene dalilan, su menene dalilan. Gashi nan abun yana nan, za ka ga abun a waje kamar an gama, amma kuma tunda baya ba da komai kaga ba a gama ba kenan.
A lokacin Olusegun Obasanjo, wato mulkinsa na farar hula, ya sauya sunan NEPA aka mayar da shi zuwa Power Holding Company of Nigeria, wato PHCN. Daga bisani ma aka zo aka sa cibiyoyin shefanar da irin wannan hasken wutar lantarki da dama a ƙasar kamar su KEDCO da sauransu. Sai dai injiniya, me yasa har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba duk da irin waɗannan sauye-sauye?
To ni a gani na tun farkon farawa akwai matsala na foundation ma da a da can da inda yake ba da wuta, that is generating stations kenan, da inda yake raba wutar duka gaba ɗaya a hannun gwamnati suke. Daga baya saboda abubuwan da suke canjawa a duniya ta harkar wutar lantarki da sauransu, sai aka yi wani abu da ake kira unbundling. Sai aka saida generating station, wato inda suke ba da wuta, aka sayar wa 'yan kasuwa. Wajen kuma inda suke rarraba wutar ƙarshen ta mutane su yi amfani da su da kamfanoni, distribution kenan, shi ma sai aka sayar wa mutane. Sai ya kasance transmission sai shine ya zama yana tare da gwamnati. To yanda aka yi sayarwar da mutanen da aka sayarwa ko kuma kamfanonin da aka sayarwa, sai ya kasance ba su da capacity na yin abin da ya kamata su yi.
Injiniya Bello Abdullahi Gwarzo kenan, masanin harkar makamashi a Najeriya. To madalla, yanzu kuma za mu koma Jalingo, babban birnin jihar Taraba, inda muka samu tambayar Malam Kawuwa mai injin niƙa a Jalingo, wanda ya ce DW ta zaƙulo masa tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To Malam Kawuwa, na miƙa tambayar ka ga wakilinmu a yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ga kuma yadda ya fara baka amsar.
Idan za mu magana akan tarihin ƙasar Iran, tarihi ne akan ƙasar da za a ce ita ce ƙasa ta farko a tarihin duniya da ta fara kafa abin da za a kira shi da suna daula, wacce ta baza ikonta a sassa daban-daban na duniya, har ma ta ake siffanta ta daga ɗaya daga cikin ƙasashen da ta taɓa mulkan duniya a tarihi bayan daular Babila yi ta a ƙasar Iraki da kuma daular Romawa da aka yi ta a yammacin duniya ko kuma ƙasar Italiya a yanzu. Saboda haka bayani kan wannan wato bayani ne da zai yi wa iya gama shi cikin 'yan daƙiƙoƙi.
To ainihin sunan ƙasar ta Iran ta ina ya samo asali?
Abin da ake nufi da Iran a yaren Farisanci, ƙasar jinsin Ariyawa. Ariyawa wata al'umma ce da aka yi ta a kusan yankin Asiya tsakanin China da India da kuma yankin da a yanzu yake ɓangaren Rasha. Sun zo sun haɗu sun zauna akan wani tudu da ke kusa da tekun Fasha. To shine suke kiran wannan wurin nasu Iran, wato ƙasar Arawa. Amma an fi kiranta da daular Farisawa saboda yawanci 'yan kasuwansu da makiyayansu da ke amfani da yarensu da suke kiransa Farisanci, idan sun fita musamman a yankunan ƙasashen Larabawa, ba a cika kiransa da sunan garuruwansa ba, sai ake kiransa da sunan yaren, sai a ce Faris. Wato kamar ka ce, kaga da ka ce Bahaushe, an san cewa mai yaren Hausa ne.
To idan ka ce za ka faɗi ƙasar da yake zaune, kaga zai yi wahala, ba za ka iya cewa a Najeriya kaɗai yake zaune ba. To saboda kan an ce Iran, asalin yadda masarautar Farisa take da yadda al'umma Ara suka fara haɗuwa, suka haɗa kan suka zauna a wannan tsibirin. In kuma ka ce Farisa, ƙasar da ake wannan yaren, yadda kuma mulkin su ya faɗaɗa ko kuma ya kafa a gurin, da ma su ma sauran al'ummomin masu amfani da wannan yaren waɗanda suke kasuwanci da wanda suke yawace-yawacen kiyo.
Da yake ƙasar tana da daɗaɗɗen tarihi kamar yadda ka ambata, Mahmud Yaya, ina ga batun ainihin tarihin da akasari aka fi yarda da shi na ƙasar ta Iran? Wato wani tarihi ne za a iya cewa masana suka fi yarda da shi a dangane da Iran?
A wato shi dai rubutaccen tarihin ƙasar Iran da aka same shi a ko an karza a jikin duwar watsu ko kuma a jikin fatu da aka jeme aka rubuta, da ma wasu abubuwan da a zamanin da ake rubutu a kansu, wato za a iya cewa ya samo ne tun kusan shekaru 10,000 da suka gabata. Kuma abin da ya fi tabbata a tarihance, waɗanda suka fara kafa daula mai suna daular Farisawa, wato wata ƙabila ce da ake kiran su Lakmiyin. Su Lakmiyin su ne waɗanda suka fara gina birni a daular Farisa, garin da ake sace masa suna Siyalak. Lokacin da sarkinsu na farko a wancan lokacin da ake ce masa Korish ya ƙoƙarin kafa tsarin madafan iko da raba arzikin ƙasa tsakanin 'yan ƙasa, da kuma ƙoƙarin bunƙasa abin da ya shafi harkar tattalin arziki ta hanyar ƙirƙiran kuɗaɗe da ake bugawa a kan ƙarafuna.
An ce dama tun shekaru aru-aru ƙasar Iran ta kasance tana rayuwa cikin addini ne.
Tun bayan fara kafuwar daular Farisawa, akwai wani malamin falsafan su da ya fara kawo musu aƙidar cewa a duniyan nan akwai alloli biyu, wato Allahn alheri da Allahn sharri. Allahn alheri shine wanda yake alamanta haske, a yayin da Allahn sharri kuma yake alamanta duhu, wanda ya yi ƙoƙarin a tabbatar da wannan falsafar tasa ta hanyar nuna mahimmancin rura wuta, lamarin da daga baya rikide ya zama addinin majusanci da ake bauta wa wuta. Amma suna bauta ma wannan wutan ne a matsayin